Sai abu na gaba da muke so mu magana a kai shine tsakanin Izala da Masussuka. Watan Masussuka mutum ne mai hatsari sosai, kuma mutum ne wanda yake da wayo tabbatar da jama'a. Masussuka ya zo ya samu wani zamanin da ake ciki wanda ƙasar Amurka da sauran ƙasar Yahudawa sun yi propaganda cewa addinin Musulunci addini ce na tada hankali ko addini ce ta zub da jini. Ana cikin wannan matsala da ita Amerika da ƙasar Yahudawa suka kawo musulmai a wannan zamani, sai Masussuka ya fito da nashi da'awa. Wato mun sha faɗa cewa Masussuka fa shi abin da ya zo yaƙi da shi da ba fa hadisan ba ne. Wasu hadisai da suka tsaya wa Turawa a rai, suka tsaya wa mata 'yan duniya a rai, to shi kuma Masussuka ya so ya aiki wanda a baya Yahudawan da yawa sun yi ƙoƙari har suna cewa wai Alkur'ani ya ba mace hakkinta, wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo ya ɗauke musu hakkinsu, wanda sun ɗauko wannan aiki cewa wannan hadisai sai sun ga bayansu. To Masussuka ya zo a cikin wannan environment ɗin da ake ciki, da mutane suna ƙin addinin Musuluncin, mutane suna cikin tashi hankali, suna cikin tsoro, to sai ya zo baza wannan guba nashi. To abin da ya kamata a ce masu faɗa da Masussuka su yi, musamman ƙungiyar Izala, ita ce kar su shagalta wajen kai Masussuka ƙara wajen gwamnati. Wannan shirme ne kuma aiki ne na banza wanda ba zai ba su ci da suke so ba, da kuma rashin sanin ita ƙasar mai ta ƙunsa. Ita Najeriya fa ƙasa ce da ta ce ba ƙasan addini ba. Ina ganin 'yan Izala suna mantawa ne, suna tunanin Izala, kai gwamnatin Najeriya, ina ganin suna tunanin an gina ta akan Izala ne ko? Shi yasa suke abin da suke. Gwamnatin Najeriya ba gwamnatin addini ba ne, ba ta da kowace addini. Ya kamata ku san wannan. In Masussuka zai shekara 1000 yana karantarwa, gwamnati ba ta da hurumin taɓa shi, ba shi ba, duk wani wanda ya taso zai da'awarsa, gwamnati ba ta da hurumin taɓa shi. Da'awansa zai yi. A ƙasar nan akwai masu yawo suna da'awa kala-kala. Yanzu da'awar ma da ya fi kowanne ci ita ce yanzu da'awan da babu Allah, yana nan ya cika ko'ina, ba abin da za a ma mutum. To ya kamata Izala su gane wannan, cewa fa Masussuka ba abin da za a masa. Gwamnati ko America ba ta sai taɓa shi ba, ta gwamnatin Najeriya, saboda yana da ‘yanci kamar da ya sha nanata musu kuma ba sa ji. Yana da ‘yanci matukan ba zai tada hankali ba. To ya za a yi Masussuka a sati sai ya tafsiri sau nawa? Masussuka kullum sai ya yi karatu sau nawa? Amma kuma kullum kuna tafiya gidajen gwamnati, kuna zuwa kuna cewa a kama shi, a kama shi. Wannan sakarci ne da kuma rashin dabara. Shi yasa yi muku illan da ya muku. A Masussuka yanzu karantarwa ya sa a gaba. Ku kuna da jama'a, kuna da malaman da za su sa su ma karantarwa a gaba. Ku sani fa 'yan Najeriya fa ba fa ɗanka a ciki ba. Ɗan Najeriya ba ɗanka ba ne, kuma ko ɗanka ne a zamanin kun ga da tarbiyya ta koma. Ɗan Najeriya ba ɗanka ba ne. Ɗan Najeriya da ‘yanci ya bi kowane addini, duk malamin da ya masa bi zai yi ya ji. To me yasa shi Masussuka ya ɗauka hanya na karantarwa, na yaɗa ɓarnansa ta midiya ta ko'ina? Me yasa ku ba za ku ɗauki wannan salo kuma fiye da nashi ba? Alhalin kun fi shi ƙarfi ba. Har yanzu Masussuka bai sai tara jama'an da za ta tara ba. Har yanzu Masussuka bai sai ƙyanƙyashe malaman da za ta ƙyanƙyashe ba. To me yasa ba za ku tashi tsaye a ce kun ɗau hanyar karantarwa, ku rabu maganan gwamnati? Gwamnati ba za ta taɓa iya taɓa Masussuka ba. Babu wanda zai fito wa'azi ko yana fito da tallansa na da'awansa ka ce gwamnati ta kama shi, gwamnati ta kama shi. Babu wanda gwamnati ya ta riƙe, babu. Kuna ɓata lokacin ku ne, kuna ɓata lokacin ku ne. Sai haka ku ɗau hanyar da ya ɗauka, ku baza masallatai. Kullum kuna cewa kuna da masallatai dubu kaza ko? Yanzu ne lokacin aikin su, ba kafin kawai za ku yi da masallatan ku ba. Kowane masallaci a sa Arba'una Hadis kawai ya isa a ta karantar da jama'a. Tun yanzu babu wanda zai ce wai shi kaɗai zai magana 'yan Najeriya su bi shi, babu shi.